Assalamu alaikum, sunana Amina Muhammad wanda aka fi sani da Amina Amal. Ni an haife ni ne a ƙasar Cameroon, a can na girma na yi karatu na gabaki ɗaya.
A wane gari a ƙasar Kamaru aka haife ki? Sannan kuma a karatun naki za mu so ki mana bayanin wani ina da ina kika yi?
An haife ni a Northwest Region, that's called Bamenda. Amma na girma a Douala, economic capital. So na yi attending primary school ɗina a Northwest, shine GSS, amma na yi attending secondary school ɗina GBHS a Douala.
To, Malama Amina, kwatsam kuma daga an haife ki a Kamaru, kin tashi a nan, kin yi rayuwarki a can, kuma yanzu sai gashi kwatsam muka tsinci Amina a Nigeria. Shin dama kina da wasu 'yan uwa ne a nan Nigeria ko kuma ya abin yake?
Eh to, ba zan ce ban da ɗan uwa a Nigeria, amma dai a inda na zo ban da ɗan uwa. Ina da ɗan uwa a Nigeria amma a Yola suke. Amma lokacin da na zo Nigeria, a state ɗin da na zo ban da ɗan uwa, ban da kowa a nan.
To Amina, menene ya yi sanadiyar kwa kawo ki Nigeria kuma kika sauka inda babu 'yan uwanki, babu komai?
To, lokacin da ina Cameroon, wata rana sai na je ɗakin wata neighbor ɗina, sai na ga tana kallon Hausa fim. Ba na kallon Hausa fim, amma sai na zauna na kalli fim ɗin. Da na gama kallon fim ɗin sai na fara sha'awar nima dama a ce ni ce ma yarinyar fim ɗin. Amma ta yaya zan yi fim ni a Cameroon ba a Hausa movies? So
Me sunan fim ɗin da kika zo kina?
Hubbi ne sunan fim ɗin. A Hubbi na fara kallon Hausa fim. So da na gama kallon Hubbi sai nake ce ma kai, dama a ce ni ce yarinyar fim ɗin nan. Sai kuma jaruman fim ɗin sai dukansu suka burge ni. Amma dama ina da favorite jarumi na kuma yana cikin fim ɗin. To da na kalle shi irin sai na ce kai, dama ce wata rana ni ma a ganni ina acting da shi mana. To daga lokacin na fara sha'awar yin movies.
Kika ce akwai favorite actor ɗinki, wato jarumin da kika fi so, wane ne wannan jarumin?
To wannan jarumin dai ba kowa ba ne illa Adam A. Zango ne.
Kin ce ba kya kallon fim, to ta yaya baki taɓa kallon fim ba ma sai akan Hubbi, ta yaya kika ya Adam A. Zango ya dama ya kasance favorite ɗinki?
Eh to, kamar yadda ka sani, kasa Adam A. Zango mawaƙi ne. Duk da bana kallon Hausa fim, amma ina jin waƙoƙinsa. Kuma abin da yasa nake jin waƙoƙinsa, a cikin waƙoƙinsa yana suna min daɗi yanayin da ke waƙan, sannan yana sa turanci kaɗan kaɗan. Sannan ka san Cameroon ba wai muna turanci ba ne. Eh, amma it's a bilingual country. To in na ji turanci, kamar lokacin ba na jin turanci, in na ji ya sa turanci sai abin yana min daɗi.
So in na fahimce ki, baki jin Hausa a lokacin, amma akwai waƙoƙinsa da ke saka turanci a ciki. So waƙoƙin Hausan ba kina jin su ko kuma iya na turancin nasa ne kike saurara?
Gaba ɗaya ina jin su, duk da dai ban san me yake faɗa a na Hausan ba, amma dai ina sauraron su.
So ya aka kika yanke shawarar tahowa Nigeria?
Eh to, ran da na gama kallon fim ɗin Hubbi, a ranar da na koma cikin dare dai ban yi bacci ba, ina ta nazari, ina ta nazari, ina ta nazari, don ban san ta yaya zan ɓullo ma iyayena ba. Kwatsam sai dai abin ya zo yana damuna da yawa. Ina kwanta da rana ina mafarki ina acting, da daddare haka kullum tsumbatun ina cikin tsumbatun kawai acting nake yi. Sai abin ya zo ya fi ƙarfi na kawai sai na je na samu mama na, sai na mata bayani. Irin sai ta ce min ko na fara hauka ne, ina fara hauka in faɗa musu su kai ni asibiti. Na ce mata wallahi ban fara hauka ba. Irin dai I'm so interested ga abin da nake so in yi, amma duka they were against it, ba su yadda ba. So a hankali a hankali abin da ya zo ya fi ƙarfi na, irin ko ina wa babana magana zan sa suna Adam A. Zango a ciki, ina wa mamana magana haka.
So abun ya zo ya fi ƙarfi na, irin ba na iya controlling ɗin shi, kuma sai na zama kamar zan samu mental problem. To ka san dai ba wani iyaye da za su so a ce 'yarsu ya samu mental problem ko 'yansu saboda wani abu da take so, wani burin na rayuwa. So shi ne suka zauna suka yi magana, sai suka ce mun to shi kenan, in dai abin da nake so ne to sun bar ni, insha Allahu in zo in yi.
So daga nan kuma sai kika shirya kenan kika taho Najeriya?
Eh, bayan dai sai bayan wasu like wata 2 haka da suka gama tantancewa, kasan dangi, wannan ya ce a, wannan ya ce e, wannan ya ce a, wannan ya ce e. To da suka gama tantancewa, na musu alkawari, na ce musu in na zo Najeriya insha Allah duk abin da suke tunani na wani mugun abu ba zan yi ba, sun san yadda suka tada ni. So in sun bani wannan yadda, ni kuma na musu alkawari zan riƙe amana. Shine suka amince da ni, suka bani kuɗi waɗanda za su iya ɗauke ni har kafin wani lokaci, sai na taho Najeriya.
Bayan zuwan ki Najeriya, ina kika nufa, kuma yaya rayuwa ta kasance a tare da ke a wannan lokacin da kika tsinci kanki a inda baki da kowa naki, baki san kowa ba?
Eh to, gaskiya dai abin da ina ganin ba ma misali, kasan dai mutum ya je inda bai da kowa, baka da dangin uwa balle na uba, baka da kowa, baka san kowa ba, da wasu ma baka ma iya yaren su ba, kaga akwai matsala sosai. Amma dai a haka dai ni dinga rayuwa. Farko dai da na sauka Abuja, na ce a kawo ni Kedi, don lokacin ina jin Kedi a cikin waƙoƙin Adam A Zango. To da na yi searching na fahimci Kedi Kaduna ne, sai na ce a kawo ni Kaduna. To a Kaduna na sauka.
A bayanin ki kin ce baki jin yaren Najeriya. To ke da wani yare kika ta amfani da shi kenan a sanda kika shigo a Kaduna?
Kasan ta arewacin mu ɗin nan an fi yin Hausa. Duk da dai na je ina ɗan jin Turanci. To ko na haɗu da Hausawa wasu, in na musu Turancin ma ba ji suke yi ba. Sai dai mu tabaibai, amma dai wasu kuma za mu ɗan fahimci juna ko dai ba sosai ba. To a hakan dai nake ɗan fahimtar mutane, muna ɗan communicating kaɗan kaɗan. Wani wuri ma ko ina son ma in yi abu ba hali idan ina yi Turanci ba za a ji ba. Su kuma in sun yi Hausa ni kuma ba zan ji ba.
A ƙasar Kamaru dama can kina jin Turanci, ko kuma ya aka yi kika tsinci kanki kina jin Turanci?
Eh to, a inda na tashi dai French ake yi, kuma makaranta na gaba ɗaya da French ne. Amma lokacin da na fara developing interest in zo Nigeria shine akwai wani makaranta a Cameroon, Linguistic Center. So sai na je na yi registration. Da na yi registration ina zuwa makaranta. Ina dawo daga makaranta wannan kuma da yamma ne sai in je. It's 2 hours lessons. Ana koyar da duk wani yare a duniya, amma ni Turanci na zaɓa saboda na san a Nigeria, don kafin in zo Nigeria na ɗan yi researching akan Nigeria. Na san ana Turanci sannan ana Hausa. Na san those are the most popular languages da ake yi a Nigeria. So ni ce bari to in koyi Turanci. Tunda na ji ana cewa Hausan Nigeria is the best Hausa, shi yasa ni ce ba zan koyi Hausa ba, ina koyi iya Turanci. In na zo daga nan kuma zan ga yadda zan yi.
So idan na fahimce ki dai, kin koyi Turanci ne ma musamman saboda dalilin ki na zuwa Najeriya.
Eh, wannan haka yake.
Shin da kika zo Najeriya wata nawa kika yi kafin kika haɗu da Adam A Zango?
Eh, akalla dai na yi wata 2 zuwa 3 kafin haɗu da Adam A Zango.
Shin ranar da kuka haɗu za ki iya gaya mana me ya faru?
Ran da dai na haɗu da Adam A Zango, kawai dai kwatsam wanda ya haɗa ni da shi ya ce min in shirya ne zan je in ga Adam A Zango. Sai na ce to shikenan. To ya shirya, muka shiga mota muka je inda yake. To ina sauka sai aka ce min in zo in gaishe shi. Da na je na same shi sai nake tambayansa, kai ne Adam A Zango? Ya ce ai to ba ganin kina gani na ba. Sai na ɗauki hoton shi, dama hoton shi ne akan wayana. Sai na kalli hoton, sai na kalle shi, na ce anya kai ne? Ya ce wallahi ni ne mana. Na ce to shikenan, kaji kaji na zo ne dan In yi Hausa fim. Kuma kai ne dalilin na zuwa Nigeria. First of all dai, I'm a big fan. Ni babbar masoyinka ne. Sannan secondly, na zo kuma in yi Hausa fim. Sai ya fashe min da dariya, sai ce, ta yaya za ki Hausa fim baki jin Hausa? Sai na ce in ka mun alƙawari ai za ka mun fim, to na ni kuma na maka alƙawari zan koyi Hausa. Sai ya ce mun to shikenan. Ya bani, sai na ce mai ya bani wata 5. Sai ya ce mun ya bani shekara 1. Sai na ce mai to shikenan.
To a wata nawa kika je kika koyo ita Hausar?
Eh, a cikin watan 5 dai na fara Hausa, amma ina Hausa kowa sai ya yi dariya. Duk da dai haka san har yanzu ma ba wai wani na iya Hausan ba ne. In na yi Hausa wani lokaci sai an mun dariya, but that time it was worse. If you compare it da yanzu, at least dai na dan goge.
To shikenan, amma dai baki fuskanci wasu matsaloli ba sanda kike koyan Hausa?
Eh to, na dai dan fuskanci wasu matsaloli saboda wasu, ba zan ce matsala, amma dai kaman kuma kaman matsala ne, saboda idan zan yi magana zai iya zage ka. Ni to ni kawai word ɗin ya mun daɗi ne na faɗa ne, kai kuma zaka ga a matsayin zagi ne. Ni kuma ban ma san abin da na faɗa ba, kawai ya mun kyau, ya mun daɗi ne kawai faɗa na faɗa. So irin abubuwan nan kuma, in na je inda ake magana ba na iya magana, sai dai zauna haka ina kallon mutane. Ko ana cinikin sai da ni ne ma ban sani ba, kaga ko alisis matsala.
To bayan duka wannan ta faru, ya aka yi kuma ya kika ji lokacin da aka ce za ki fara fim ɗinki na farko? Wanne ne fim ɗinki na farko? Ya kika ji sanda aka ce?
Fim ɗina na farko dai shine Amal. To da aka kafin yi Amal an bani script ɗin. Script ɗin yayi kamar wata 6 a hannuna, don sun san bana jin Hausa amma ina karatun Hausa. Sai suka bani script ɗin, suka ce in zo in dinga karantawa ina rehearsal a gida. To ran da aka bani script ɗin, like wow, dreams coming true, irin ban ma iya bacci ba, duk da dai ban ma fara shooting ɗin ba. A haka na riƙe script ɗin har wata 1, 2, 3, har zuwa 6 dai script ɗin na hannuna, komai akan shi na karanta komai. In fact rabin script ɗin ma yana kaina. Da idan an zo wuri ba ma sai an faɗa mun ba, na san abin da aka riga an rubuta a wurin, don script ɗin ya daɗe a hannuna.
So bayan Amal kin yi fina-finai kamar guda nawa?
Eh to, bayan Amal na ɗan fina-finai da ina ganin za su kai 6 zuwa 7, don ina ganin har yanzu ban da fim 10 a kasuwa.
Za mu so mu ji sunayen wasu daga cikin wannan fina-finai da kika yi.
Ok, na yi Hisabi, bayan Amal na yi Hisabi, na yi Matan Aure, na yi Abu Hassan, na ina cikin Basaja Gidan Yari, na yi ina cikin Ramlat, ina cikin wannan fim. Ga su nan dai ba su da yawa, amma na ɗan manta.
To shin duka cikin wannan fina-finai naki wanne kika fi so?
Gaskiya ni dai Amal na fi so.
Me yasa kika fi son Amal?
To shi ne first experience ɗina a rayuwa. It's my first experience, shi sa nake son shi.
To wane fim ne kika fi shan wahala lokacin yin sa?
Shi ɗin ne dai, Amal ɗin ne.
Me yasa kika fi shan wahala a lokacin yin Amal?
Eh, ka san abin da sa na sha wahala a Amal, na farko ban taɓa shooting ba, kuma jarumin da aka haɗa ni da shi babban jarumi ne, kuma yana da kurjini, yana mun kurjini. So kuma ba ta ɗora mun kamara ba a ce yi wannan, yi wannan. So idan an zo kan shi, idan ba scene ɗin shi ba ne, zan ba da abin da ake so, amma yana zuwa kuma ba zan iya magana ma ba, ba zan ma iya ma ba da abin da ake so ba, sai in zama confused. To a scene ɗaya akan yi like 2 hours ana ɗaukawa, a ta yi, a ta yi, har da kowa ya yi fushi, amma haka kuma za a yi haƙuri kuma a ɗauka. Haka dai ya ta haƙuri da ni har aka gama fim ɗin. Ba ni kaɗai na sha wahala ba, in ce kowa ma, daga crews ɗin har zuwa actors, har kowa ya sha wahala.
To shin ya soyayyar ki bayan kin shigo Najeriya, burukan ki ya cika, ya soyayyar ku da Adam A Zango take, kuma soyayyar da kike mishi kafin zuwan ki Najeriya, kafin ku haɗu da shi, yaya ta ƙare?
Eh to, Adam A Zango dai ba zan ce soyayyar mu tana nan, amma soyayyar da muke mu juna irin na ya da ƙanwa ne, ba soyayya irin na soyayya da ake yi soyayya ba. Ba mu taɓa yin soyayya da shi ba. Shi ya ɗauke ni a matsayin ƙanwan shi, ni kuma na ɗauke shi a matsayin yayana. Kaga ko ba soyayya tsakanin ya da ƙanwa.
Ganin yadda kika yi ta abubuwa a kansa, kika bar ƙasar ku a dalilinsa, wasu na ganin za ma ki iya sadaukar da kanki ko kuma rayuwarki gaba ɗaya kenan akan shi wannan jarumi.
Eh to, eh zan iya.
To shikenan, yanzu Amina, wata jita-jita kuma da take so yanzu misali a wani fim, waye ne za mu ce ubangidan Amina Amal a harkar fina-finai?
Eh to, iyaye na ubangida na guda biyu suke. Na farko Habu Sarki, sannan na biyu Adam A Zango.
Abu Sarki, wato furodusan fim ɗin Amal kenan?
Yawwa, eh.
Wannan shi ya kawo ni ga tambayar da wasu ke cewa ma akwai fa soyayya mai zafi tsakaninki da furodusa Abu Sarki. Me gaskiyar wannan magana?
Ba wani soyayya, kawai dai jininmu ne ya haɗu kuma mun shaƙu da yawa. So mutane da yawa suna ganin soyayya muke yi, amma shi ma dai yayana ne.
To yanzu zuwa yanzu, idan kika kwatanta rayuwarki, yanzu za mu iya cewa yanzu burikanki sun cika akan harkar fim ko kuma da saura?
Gaskiya dai har yanzu dai burikana ba su gama cika ba, saboda na farko dai ban kai inda nake so in kai ba. Na biyu kuma ina so dai in zama irin kaman Gabon haka ko Fati Muhammad, kaga ko ban kai ko rabin su ba, kaga ko burikana ba su gama cika ba.
Haka ne. To shikenan, yanzu tun ya za ki kwatanta rayuwarki kafin ki fara fim, yadda kike yin rayuwarki in kika tuna ta, da kuma yanzu bayan kin fara yin fim duniya ta san ki, ya rayuwarki ta da da ta yanzu kike? Akwai wani bambanci da kika fuskanta na rayuwa a matsayin jarumin fina-finai da kuma rayuwa a matsayin Amina Amal can wanda da ba wanda ya san ki, da kuma yanzu da duniya ta san ki?
Gaskiya akwai bambanci sosai. Don ni mutum ne da irin na tashi inda na tashi, ina son freedom. In nace zan je kasuwa, kawai ina so in je kasuwan ne. Amma da na zo na fara fim, ba ko ina zan iya zuwa ba. Akwai randa ma na je kasuwan bacci aka kusa kashe ni, don kowa yana so ya gaishe ni. Irin da aka ja hannuna, sai ma da na sati ɗaya hannuna yana mun ciwo. Irin a su soyayya ne, ni kuma abun ya cutar da ni. So rayuwan dai is not that easy, amma dai haka muke manage, muna coping.
To shikenan, tun da kika shigo harkar fim, kin san kowane sana'a akwai abu na haɗari da zai iya faruwa a cikinta. Shin za ki iya tuna wani abu da sanda kike cikin aikinki, wani abu na tsoro da ya faru, ko kuma na firgici, ko kuma wani abu dai na haɗari da za ki iya tunawa da shi?
Gaskiya ni dai ban samu irin wannan matsalan ba har yanzu. Ban san dai nan gaba kuma, Allah ya tsare, ba na fatan haka.
Amin. A kwanan nan kin je Lagos, shin harkar fim ne ya kai ki wannan Lagos din?
Eh to, zuwa na Lagos dai abubuwa da yawa ne, amma lokacin zai zo da kowa zai sani abin da ke kai ni Lagos. Amma yanzu dai ban gama abubuwan tukun, in na gama duniya za su sani.
To shikenan, kwanakin baya mun ga hoton Amina Amal da wasu kaya sun mammatse ki. Shin me wannan hoton ya tada jijiyar wuya, ya tada hankalin mutane, ana ta maganganu? Me za ki iya cewa akan wannan batu?
Eh to, kasan da hoton ya fito, ni dai ban ce komai ba, amma mutane da yawa sun kira ni, kowa wannan kira ne mun faɗin shi, wannan kira ne mun faɗin shi, amma ban samu na yi ma kowa bayani ba. Dalili shine dan ba kowa zai iya saurare ni ya fahimci bayani da zan faɗa. Kuma kasan hoton ya fito akan shafi na ne, so ko na yi bayani za a kamar na yi creating ɗin bayanin ne, shi yasa kawai na yi shiru. Amma hoton nan da ya fito is my personal picture. Wata ƙawata ce ta ɗauki wayana, ta san password ɗina, I'm close to her, ban son in kira suna ne. Sai ina aiki, sai ta ɗauka, sai ta ɗaura. Da ta ɗaura, ni kuma ban sani ba, ban ma san an ɗaura ba. Sai na je ana kira na, sai na zo na ɗau wayan. Ina ɗaukan waya sai aka fara tambaya, me ke faruwa, me yasa zaki ɗaura irin wannan hoton? Na dai dinga receiving calls. To kafin in gama receiving calls in man je in cire hoton, ya yi kamar minti 10 akan page ɗina. Kafin mutane 1000 sun riga sun gani, sannan kuma sun riga sun screening shot ɗin shi. Kuma ba hujjan da zan fito da shi in ce ba ni bane, ko kuma ba hoto na bane, ko kuma ba ni na ɗora ba, saboda a shafi na aka ga hoton. Shi yasa kawai na yi shiru.
So yanzu dai da fatan duka wanda ya ga wannan hoto zai gamsu cewa Amina Amal ba ita ce ta ɗora wannan hoto ba, ko ba haka ba?
Haka dai nake fata, Allah ya sa su a gani.
To shikenan, wai shin yaushe ne a Hausar Amina Amal za ta dawo tangararau kamar yadda muke jin irin su Hadiza Gabon? Kamar yadda kika ce Hadiza Gabon ita ma dai ba Bahaushiya ba ce, amma ke ma kina ƙoƙari, amma gashi ta fi ki magana da Hausa garau garau. Yaushe za mu ji maganin Amal ta dawo haka?
Eh to, kasan na farko, kasan kowa da irin kwakwalwan shi. Kuma kasan ai har yanzu in Gabon ta yi magana za ka san ba Bahaushiya ba ce. To duk yaren da ka koya, in dai za ka yi magana da wanda yaren shi ne, ya san koya kai. Kamar yanzu duk yanda za mu yi turanci, in mun yi turanci da bature, ya san koya muka yi, ba yaren mu bane. So a hankali dai, insha Allah ni ma wata rana Hausa na zai zama daidai.
To shikenan, Amina Amal, me saƙonki da za ki iya turawa masoyanki, masoyan fina-finanki, kuma masu burin kallonki ko da yaushe? Wani irin saƙo za ki iya tura musu?
Ba abin da zan ce da sai zan ce na gode, Allah ya saka da alkhairi. Da mutane da yawa suna nuna mun soyayya sosai, da akalla kullum sai na yi receiving waya ya kai 50 ko 20 na masoya. Kuma in na ɗaura abu ko mara kyau ne, za a mun nasiha, za a nuna mun wannan ba kyau, wannan ba daidai ba ne, wannan kuma daidai ne. Duk na san cikin soyayya ne.